Ai ya kamata mai shiru muna kallon su suna gana jama'a azaba domin su yi sata, suna shugabancin kama karya, tunda mu bai shafe mu ba. Saboda haka daga yau na ritaya da gwagwarmaya. Ƙarya nake yi. Wannan yaƙi yanzu muka fara shi. Bari mun fara bi ta kan shugaban hukumar kwastam, wato Controller General Bashir Adewale Adeniyi, wanda yanzu haka mun kai shi kotu. A watannin bayan an yi jarabawa ƙarin matsayi, kuma jama'an arewa da yawa sun taka rawar gani, amma shugaban ya soke wannan jarabawa, ya fito yana cewa wai ai sata ansa suka yi. Shi yasa muka mika mishi takardar FOI domin ya fito ya bayyana hujjojin wannan kazafi da ya yi. A wannan takarda mun nemi ya bayyana bayanai cikakku da rahotannin cikin gida da binciken da suka yi da suka kai ga soke wannan jarabawa, da ma wasu bayanai za su fito da komai cikin haske. To dokar ƙasa ta saka ala dole in aka mika maka wannan takarda kana da kwanaki 7 ka amsa, amma Bashir Adeniyi ya kunna uwar shegu. Wannan ya nuna cewa Bashir Adewale mutum ne wanda baya bin dokar ƙasa. Jira, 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 jira. Aikin kwastam ba shine bi da tabbatar da dokokin ƙasa ba? Kuma wannan mutumin shine mai kama jama'a idan suka karya doka? To mai tabbatar da doka ya fi kowa wajibcin bin doka. Saboda haka tunda bai bi dokar da ta saka shi dole ya fito da shaidar da ke nuna cewa mutanen arewacin Najeriya su sata amsa ba a jarabawa ƙarin matsayi, shine muka maka shi kotu. To yanzu haka kotu ta saka hukumar 'yan sandan Najeriya, waɗanda aka fi sani da abokan taimakawa gwamnatin kama karya da azzalumai, su bincike shi. Amma har yanzu yana kan kujerarsa sai busa iska yake. A ƙasar da doka ke aiki, kamata a ce ya sauka daga kujerarsa kuma ya fuskanci shari'a. Tambayar anan ita ce, yanzu me za mu yi? Za mu koma kotu.
To fa, a nan kuma shugaban ƙasar Guinea shi ma ya ɗauki tsari irin na Ibrahim Traore yayin da ya shiri tsayawa da ƙafarsa, domin kuwa ya kori kamfanunuwa na ƙasashen waje daga ƙasarsa, kuma ya ƙwace lasisin haƙar ma'adanai da suke da shi, yayin da yake ƙoƙarin cewar ƙasarsa ta mallaki duka harkar ma'adanai da kuma harkar ci gabantar da al'ummarsu, wanda dama shine abin da Ibrahim Traore ya daɗe yana nuna 'yan Afirka. Mu ji daɗin ma'adananmu ko mu samar da ma'adananmu domin ci gaban kanmu. Menene ra'ayinku dangane da abin da shugaban ƙasar Guinea ya ɗauka na irin tsarin Ibrahim Traore, kuma wanne fata kuke masa?
Yau fa duk inda timawa suke a jihar Kano, duk wani batime, duk inda timi yake makakke wanda baya son zaman lafiyar jihar Kano, wanda ya raina masarautar jihar Kano, ya raina 'yan jihar Kano, hankalinsa yau a tashe yake. Yau bacci sai dai ɓarawo. Sun ga capacity mai girma Malam Muhammadu Sanusi, sun ga yanda doka da oda ta nuna cewa wannan abu da makaku suke ta fatan a yi ba zai yiwu ba. Jami'an tsaro suka tsaya suka duba cewa wannan mutumi mai gaskiya ne. Wancan shi sarkin makabartar da ya gudu umara, suka shirya kitimurmurarsu ya gudu umara dan kar a ba su kunya, ya fece umara da sunan umara. Wata umara ce, Shago Taro? Wace umara ce baka je ta da farkon azumi ba, baka je ta tsakiyar azumi ba, baka je ta a ƙarshen azumi ba, sai bayan sallah ka tafi?
To amma Ita yi ibada ya ba ta da lokaci.
Ba ta da lokacin ibada, amma duk wanda ya san sanda ake zuwa umara ta al'ada ta jihar Kano, ana zuwanta ne cikin azumi da tsakiyar azumi da wannan ɗan azumi.
To amma wasu
Amma a fuskance ka a irin wannan kadami a wannan lokaci, wai da aka ce an kira shi Malam Muhammadu Sanusi daga Abuja, kai sai a tsince ka ka nufi hanya kayi umara. To kai ka san wannan umarar da aka tafi kawai dai an tafi ne.